Hangen Dala, hangen Dala ba shiga birni ba.
Muna so mu canza daga tsarin da ke da, daidai mu zauna a Kano dillalai suna dillanci.
Ai mun jima muna kira kuma ya zo ya mana, yayi mana abubuwa da yawa.
Taron da kace zaka haɗa 1 miliyan, ko mutum 1000 baka haɗa ba, ai wannan abu a jihar Kano, a arewacin Najeriya, kai da ka kasa cin local government ɗaya.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaki ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bai da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki. Ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Biyo bayan tunkarar babban zaɓe na 2023, gwamnonin nan biyar da ke rikici da shugabancin jam'iyyar PDP ƙasa sun ce yanzu haka ƙofa a buɗe take wajen ganin an samar da daidaito tsakaninsu da ɗan takarar shugabancin ƙasa Alhaji Atiku Abubakar. Yayin wani zama da gwamnonin suka gudanar da tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar Olabode George, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde ya ce yanzu haka an cimma matsaya ta tallata Atiku Abubakar, amma dai duk da hakan har yanzu suna nan kan bakarsu na cewa sai shugaban jam'iyyar na ƙasa Sanata Iyorchia Ayu ya sauka daga mukaminsa. Sai dai kuma za a iya cewa akwai sauran na akaba, domin kuwa jagoran G5 ɗin, wato gwamnan jihar Rivers Nyesom Wike, ya gayyaci ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar NNPP Sanata Rabiu Musa Kwankwaso buɗe wani aiki a birnin Port Harcourt, har ma aka jiyo Wiken na bayyana Kwankwaso a matsayin jajirtaccen shugaba. Gabanin jin yadda za ta kaya dai, tuni a jiya Lahadi an gano yadda jam'iyyar APC a nan Kano ta gudanar da wani tattaki ƙarƙashin jagorancin daraktan ƙungiyar na tallata Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, wato dai Honorable Baffa Babba Dan Agundi. Ko da dai wasu na cewa wancan taro ya bar baya da kura, to amma duk da hakan Injiniya Hussein Aliyu Kofar Kabuga ya ce wajibi su yi godiya ga mabiya jam'iyyar tasu ta APC sakamakon amsa kira da suka fito kwansu da kwarkwata.
A madadin mai girma Alhaji Ibrahim Shehu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa tare da Alhaji Nafi'u Abdulhamid Bako Kofar Na'isa suka ce na yi wa ɗaukacin al'ummar jihar Kano godiya bisa goyon baya da suka nuna, suka tattaki tare da amincewa da sahihin ɗan takararmu na shugaban ƙasa Alhaji Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, tare da nuna goyon baya ga akilin ɗan takara, dattijan arziki mai furfura ta alkhairi, Kadimul Ihsani, Alhaji Dr. Nasiru Isuhu Gawuna, deputy gwamna kuma ɗan takarar gwamnan mu na jihar Kano a ƙarƙashin tutar jam'iyyar mu ta APC.
Amma wasu na cewa wancan taron kawai dai an tara ne, amma dai wai ranar zaɓe abubuwa za su sha bamban.
Wa ya gaya maka haka? An faɗa maka cewar al'ummar jihar Kano fa sun san mutumin da ya kamata su zaɓa. Babu wanda ya kamata jama'ar jihar Kano su zaɓa in ba Alhaji Dr. Nasiru Isu Gawuna ba. Ina mai girma ɗan sarki jikan sarki ciyaman fati Alhaji Abdullahi Abbas. Babban abin da yake bani mamaki, wai yanzu a ce gaba ɗaya ƙaramar hukumar Gwale duk 'yan takarkarin nan namu, idan ka ɗauko Alhaji Ibrahim Shehu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa tare da Alhaji Nafi'u, na ukun su fa shine idan ka ɗauko mai girma ciyaman ɗin Gwale Dr. Khalid Ishaq Disu. Bayan Allah nan guda uku su suke riƙe da jam'iyyar nan, su suke kula da 'yan jam'iyya. Ina ragowar 'yan takarkarin mu? Ka zaɓe ne fa yake tinkaro mu, ya kamata ku fito ku taimaki al'umma. Muna nan muna tare muku rigima irin dirkar da muka tare muku wacce ba ma so ta zo ta faɗo muku. In banda su Alhaji Ibrahim Shehu Abdulhamid Bako Kofar Na'isa suna ƙarfafa mana gwiwa, bai kamata a ce idan muka kirawo ku a waya ku dinga kin ɗaga mana waya ba.
Ba wai ga Injiniya Hussein Ali Ƙofar Kabuga ba, shi ma dai labaran mai aski hayaki fidda na kogo ya ce wancan taro ya nuna Honorable Ali A. Adam Matawalle na kishin jam'iyyar tasu ta APC.
Gurin mai girma Alhaji Ali A. Adam Matawalle ya tabbata jarumi, ya tabbata akili, mai kishin al'umma, mai tausayin talakawa, mai jin kan marayu, wanda yake jarumi wajen ɗabbaka tafiyar mai girma Nasiru Gawuna. Lallai mai girma Nasiru Gawuna ka ƙara riƙe Alhaji Ali A. Adam Matawalle. Mai girma shugaban jam'iyya a riƙe Alhaji Ali A. Adam Matawalle, kullum burinsa ya taimaki al'umma, ya kawo nasarar jam'iyya da ci gaban al'umma. Taron da aka yi jiya fa, idan ka ga tururuwar mutane, mata da maza, matasa da dattijai waɗanda suka fito, kuma kafataninsu da ƙuri'unsu a hannu suna ɗagawa suna sai maganar Nasiru Gawuna sai kuma Tinubu da Garo. To wannan shi ake so a saka irin matasa masu kishi a gaba domin su kawo nasarar jam'iyyar APC, su kawo ci gaba ta Kowane yanayi a cikin Najeriya.
Kana ina ake zuwa ana cewa gaba ɗaya 'yan karota ne suka cika wajen da sauran jami'an tsaro, babu al'umma wa inda ya kamata a ce su ne suka je wa inda aka kira 'yan ƙungiyoyi wanda kuma suke yin zaɓe.
Kai jiya ni fa da naga abin yadda ka san ana tafiya arfa, ni kaina wallahi ina gaya maka Abba, da na taka na tafi naga yadda mutane suke tururuwa, na ce to fa magana ta ƙare, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata, lallai ranar biki muke jira kawai, ga amarya ga kuma ango ga kayan lefe.
Labaran mai aski kenan hayaƙi fidda na kogo, wanda hatta a wurin ƙungiyar nan ta Tinubu Vanguard cewa suke ahalin APC sun nuna kara wanda lokaci kawai suke jira wajen kaɗa mata ƙuri'a, kamar yadda hakan ke fita ta bakin Honorable Umar Gyaɗi-Gyaɗi.
Mutumin nan Darakta Janar na jihohin Arewa 19, Comrade Kamil Abdullahi Abubakar Mai Ganji, na zo in miƙa godiya bisa wasu abubuwa da ya gabatar da su tun kafin Allah ya sa su haɗu da 'yan tafiyar Tinubu a tabbatar da shi akan wannan kujerar. Mutumin nan bai taɓa aikin gwamnati ba, amma akalla a ƙasar ya samo wa sama da mutum 430 aiki tsakanin gwamnatin jiha da gwamnatin tarayya. Sannan ya yaye mutane sun kai sama da guda 600 lokacin da yana sakatare na NUA Plaza. Sannan kuma ya tsinci kansa a ƙungiyar haɗaɗɗiyar ƙungiyar manoma wacce ake mata ikirari da United Farmer Produce and Export Association of Nigeria Kano Branch, shine coordinator. Iya wannan a lokacin da Allah ya sa ya tsinci kansa akan wannan kujerar, irin taimakon al'umma da ya bisa kirkire-kirkire na koyar da taki ta wata siga da al'umma maza da mata wanda babu adadi Allah ya sa suka amfana. Wannan dalilin ne ya sa irin program ɗinsa da yake yarin nasa a gidajen talabishin har Ubangiji Allah ya kai shi Abuja, ba hanyar kowa hanyar Allah, Ubangiji Allah ya tabbatar masa da wannan kujerar. Da jiha aka so aka bashi, amma Allah ya kadarta masa aka ba masa jiha 19, in ka hada hadda Abuja jiha 20 kenan. Shi ne darakta janar na Tinubu Vanguard. Muna maka godiya, muna ma fatan alkhairi akan abubuwan da kake gabatarwa.
Ba taɓa jin mutum ɗaya ya zo ya ce yau gashi ta silarsa ya samu wani aiki makamancin irin wanda ka zo kana faɗa ba.
Ai mutumin ba ɗan siyasa bane, yanzu ne Allah ya kawo masa lokacinsa siyasa ta shigo ciki, saboda mutum ne wanda yake ta'ammali da manoma da al'umma barkatai, ɗan kasuwa ne, harkar labula yayi yake yi a kantin kwari, shine sakatare na NUA Plaza. Da wannan muke kira mu ma kasancewar Allah Ubangiji ya kawo mana lokaci a jikinsa, Allah ya kadarta zan rabauta da wannan kujerar ta ciyaman radio campaign team na jiha 19. Muna mika godiya da ban gajiya, Ubangiji Allah ya tabbatar da Bola Ahmed Tinubu ya zama shine shugaban ƙasar Najeriya.
Umara gyaɗi-gyaɗi kenan, ɗaya daga cikin matafiya tafiyar Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. To sai dai a gurin 'yan siyasa irin su Habibu Intime PRO na ƙungiyar 'yan dangwale na jihar Kano ya shigo yana ƙalubalantar yadda wancan taro ya kasance.
Taron da kace zaka haɗa 1 miliyan ko mutum 1000 baka haɗa ba, ai wannan abu a jihar Kano a arewacin Najeriya, kai da ka kasa cin local government ɗaya kace zaka zo ka haɗa mutum 1000 ma ba ma miliyan ba.
Ka je ka tabbatar da haka?
Alhaji gashi nan 'yan karota da jami'an tsaro sun fi al'ummar wajen taron yawa.
Wani sai ce me ya zafi duba da jam'iyyar kuɗa.
Ƙungiyar 'yan dangwale ta yi sanarwa cewar kan jama'ar da suka fito wannan taro, gashi kuma ba wanda ya fito, an ji kira 'yan adaidaita so ba su je ba, 'yan kasuwa ba su je ba, kowa yana harkokinsa, ba ma wanda ya san an yi taro. Saboda haka muna gode wa al'ummar jihar Kano da ba wanda ya je wannan taro. Taro haka aka yi shi lami, ya jira 'yan dangwale za su yi taro 10 ga watan Januwari, za a kira gangamin taro, ƙungiyar 'yan dangwale za ta yi cikakken taro a jihar Kano. Jami'an tsaro ne suka je suka cika wannan taro nasu.
Kai me kai ka wajen?
Mu ba mu je ba, mun tura ci aikin mu ne, ai duk inda ka gani akwai mutanen mu a wajen.
Anya wani sai ce kamar sun ba ku labarin kanzan
Ba a ba mu labari ba, muna tabbatar mai da cewa ya jira taron da za mu haɗa na ƙololuwa 10 ga watan Januwari. Saboda haka muna kira ga Muhammadu Buhari cewa gwamnonin da kace ka yafewa na Taraba da na Plateau ba fa ko haƙƙin ka bane, EFCC ta kai su kotu, kotu ta yanke musu hukunci, kace ka yafe musu. Saboda haka wannan gwamnati tana yaƙi da cin hanci da rashawa, amma kuma ta nan an ba mu kunya, mun yi da na sanin yin wannan gwamnati.
Wai menene zafi ne ka zo kana sukar jam'iyyar ku?
Alhaji mu fa mun ce musu a zo a gyara, an ki mu, an ba mutane a cikin talauci. Tinubun nan fa da aka zo aka kaba mana mutumin nan ba abin da ya a Lagos ma, jira su gani yadda za mu yi wa wannan jam'iyyar.
Wai ƙungiyar 'yan dangwale za ta yi antifati ne a zaɓe ko kuwa me kuke nufi?
Ƙungiyar 'yan dangwale tana nan daga nan zuwa Disamba za ta fitar da matsaya akan shugaban ƙasar da za ta yi da gwamnonin da za ta yi.
Habibu in Time kenan, PRO na ƙungiyar 'yan dangwale na jihar Kano. To sai dai a gefe guda kuma duk da wannan kalubalanta da APC ke samu, Tuni masoyanta da ke ganin dama duk sanda ka girma to ka iya samun magauta. Abdulwahabu Ayuba Oyoyo ɗan jam'iyyar APC ne da ke godiya ga jagoran jam'iyyar APC na ƙaramar hukumar Dawakin Kudu bisa irin rawar da ya taka a taron APC da aka yi a jiya.
A madadin Abba Mai Fandesho wanda yake a ƙaramar hukumar Dawakin Kudu a cikin mazaɓar Dawaki a Ƙofar Kudu. Godiya ta musamman ga ɗan majalisar tarayya mai wakiltar Dawakin Kudu da Warawa, Honorable Mustapha Bala Dawaki, da shugaban ƙaramar hukumar Dawakin Kudu, Honorable Nasir Ibrahim Matage, ɗan takarar ɗan majalisar jiha. A da godiya ta musamman ga ɗan majalisar jiha Honorable Ma'azam El Yakub. Wannan gangamin da aka yi domin yin tattaki, mu ƙaramar hukumar Dawakin Kudu ƙarƙashin jagorancin Abba Mai Fandisho, babu abin da za mu ce da jama'a sai godiya, da fatan manya da yara da tijai. Ka duba fa yadda aka iyo gangami mazaɓu 30 Dawakin Kudu da Warawa, aka zo aka haɗu tattaki mu tun daga Dawakin Kudu zuwa Kwanar Dawaki kilomita 6, haka aka tafi ana ta gida, ana rere, ana Najeriya sai Tinubu, Kano sai Gawuna Garo, Dawakin Kudu da Warawa sai mai gidan ruwa, majalisar jiha sai Matage. A ƙarƙashin jagorancin Abba Mai Fandisho mune wa kowa fatan ya zo wannan taro lafiya, ya koma gidansa lafiya.
Abdulwahabu Ayuba Oyoyo kenan a APC Dawakin Kudu. Shi ma dai ɗan na Audu gidan shanu a dai jam'iyyar ta APC, musamman ma a yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, ya shigo ne yana nuna jin daɗin sa bisa ƙaruwar da jam'iyyar ta yi ta Honorable Bashir Shu'aibu.
Jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Kumbotso da ma jihar Kano, muna son mu tabbatar wa da mai girma gwamnan jihar Kano da Murtala Sule Galadima Garo da ɗan takarar mu na gwamna Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, shigowar wannan bawan Allah Honorable Bashir Shu'aibu Abdullahi, ina son in tabbatar wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso wallahi ƙarfe 9 mun ci zaɓe a faɗin jihar Kano 44 local government mazaɓa 484. Ina son in tabbatar ma Honorable Bashir Shu'aibu Abdullahi shine jirgin gyara jam'iyyar APC, kullun a cikin ɗoyini yake da al'umma, kullun a cikin taimakon al'umma yake, maji daɗin hakimin Gezawa. Ina son in tabbatarwa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Bashir Yallaɓai ya ce mu faɗa muku a fito a jam'iyyar nan da ƙasa har sama. Ina son in tabbatar ma wannan bawan Allah tiritiri da yake da al'umma da taimaka marayu da yin infamen dawowarsa jam'iyyar APC, ya sadaukar da dukiyarsa sama da naira miliyan 30. Honorable Bashir Shu'aibu Abdullahi, ina son in tabbatar ma a ƙaramar hukumar Kumbotso babu ƙorafi, wallahi ina son in tabbatar ma Abba. Sannan ya sami jarumi da kwakuri Honorable Comrade Abu Aisha. Ina son in tabbatar ma wannan shine Director Media and Publicity. Ina son in tabbatar wa 'yan ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Bashir Shu'aibu Abdullahi ya zo jam'iyyar nan ya seta mana ita a ƙaramar hukumar Kumbotso da jihar Kano.
Me makomarsa a jam'iyyar?
Shine sarkin yaƙin Murtala Sule Galadima Garo, ya shigo ya taimaki jam'iyyar APC.
Ba buƙata bace ba da
Kai, ina son in tabbatar ma ya busa wa jam'iyyar APC rai a ƙaramar hukumar Kumbotso.
Dan na Audu gidan shanu kenan daga APC ƙaramar hukumar Kumbotso. Har yanzu dai muna ƙaramar hukumar ta Kumbotson, to sai dai a wannan gaba mun karɓi bakuncin Ibrahim Adamu Sandal ne, wanda ya shigo yana yabawa mai wakilcin ƙaramar hukumar ta Kumbotso a majalisar wakilai Honorable Maniru Babba Dan Agundi bisa aikin wata gada da yasa ake yi daga gida dubu zuwa Samego.
Kokenmu da ya amsa ya zo ya mana ainihin katafaren aiki na gada da kuma zuba mana ƙasa a wannan yanki mai albarka mai tsohon tarihi.
Wani sai ya ce me yasa ba yi ba a baya sai da yanzu lokacin buƙata take matsowa?
Ai mun jima muna kira kuma ya zo ya mana, yayi mana abubuwa da yawa.
Game da me da me za a faɗa abubuwan da
Idan ka duba za ga akwai aikace-aikace daban-daban. In ka kalli katafaren titi na Talawa, Maniru Babba Dan Agundi shi ya kawo wannan aikin kuma yayi ƙoƙari, ana kuma ci gaba da tara-tara na ƙoƙarin yin aikace-aikace na jama'a.
Amma wani sai ya ce ko da yaushe ana jiwa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso suna kokawa da salon irin kamun ludayinsa da yake musu na jagorantar su.
Gaskiya mu dai ba mu taɓa jin wannan ba, illa dai sai dai mu ji godiya, illa mutum ɗaya dai kawai muka ji ya zo yana ta wani surutu a gidajen rediyo yana magana cewa wai a mangala a jaki a Daidaita Sahu ake kawo a yashi da kuma siminti. Wannan ba gaskiya bane. Magana gaskiya, Honorable Maniru Babba Dan Agundi yayi mana iyayi, domin in dai ba ɗaukan mu zaya a goya a baya ba, gwamnatin APC ta sallami Kumbotso, domin kwamishina Honorable Yawo Yan Shana namu ne. In ka dubi SA Islamiyya mu aka ba aikace aikace, gadar sama ga su nan daban-daban wanda ba za su irguwa, gadar ƙasa gashi nan, duk wanda mai girma gwamna ya mana da kuma shi Honorable Maniru Babba Dan Agundi ya kawo mana ayyuka.
Shi kwamishinan shi ya tallafa aka wannan aikace aikacen da kake magana?
Ai duk kwamishina shi kansa ya tallafa, domin a ƙarƙashin kwamishina akwai Ni ɗin nan na je na roƙa an bani Samegu Secondary School, kuma gashi yanzu an fara da yara sama da 2000 yanzu a ciki.
Amma kwanan sa nawa a kujerar?
Ibrahim Adamu Sandalo kenan, hadimi a gidan Honorable Manir Babba Dan Agundi. Yanzu kuma bari shirin namu ya leka a yankin Kano ta Kudu, yankin da Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ke takarar sanata a jam'iyyar NNPP, wanda a wannan rana muka Jiyo Alhaji Yusuf na Daba Bargi na yin wasu jawabai yayin zaga mazaɓu 171 na yankin Kano ta Kudu, wanda Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila ya gabatar.
Ni da ina cikin jam'iyyar APC, to sai naga jam'iyyar wani kamfani ne na mutum uku a Kiru Local Government. Mu mutanen Bargi da kewaye muna da matsalar wuta, transformer yau shekara 3 ta lalace. Mun yi kwamati mun kai kuka, an kuma yin kwamati an kai kuka. Muna da 'yan boko bila adadin. Wasu mutane ne a Kiru Local Government da ake kiran ɗaya Abubakar Mai Mai, ake kiran ɗaya Kabiru Dashi. Su ne da wannan kamfani, su suka riƙe kamfanin. Bayan duk mun gama abin da zamu, mun bi su mun ga ba za mu iya ba. Ba sa makai a matsayin ɗan majalisar dokoki na jihar Kano shi guda ɗaya. Ɗayan kuma yana matsayin focus na jam'iyyar APC a Kiru Local Government. Ai ya kamata mu a irin gudunmawa da muka ba su, a ce daga cikin abubuwan da muka nema a gurin sun mana, ko dai na ɗaukar yara aiki, ko kuma na wannan transformer tamu, ko kuma na malamai a makarantar boko da muke da ita, sai ƴaƴanmu da muka haifa. Da muka dawo ɗakin Kwankwasiya, sai muka dawo ɗakin Kawu Sumaila. Mutum ne mai mutunta mutane, hi Kawu Sumaila, kuma mutum ne mai faɗe da cikawa. Kaman wasa iji an mana wannan rashin ice zai zo ran addu'a 7, gashi yau 7 kuma yau Allah ya kawo.
To kammala jawabin Alhaji Yusuf na Daba Bargi ke da wuya, muka jiyo ɗan takarar sanata Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila shi ma na nasa jawabin.
Za mu zagaya mazaɓinmu guda 171 a wannan yanki namu na Kano ta Kudu domin mu gansu. Muna so mu canza daga tsarin da ke da, daidai mu zauna a Kano dillalai suna dillanci, ana cinikin mutane kamar wasu shanu a kara. Ku matasa, ina so ku ji ku kiyaye. A tarihin siyasa, kamar yadda shugaban ya faɗa, wannan jihar Kano da wannan dimokuraɗiyyar da muke ciki, tarihinta ba zai cika ba sai an haɗa da ɗaya daga cikin jagororin wannan garin naku, marigayi Alhaji Tallabarki. Ina so ku sani abin da ya sa nake dariya na ce Allah ya kai mu 2023 nan, idan mutum ya zauna a Abuja ko a cikin gidansa yana cewa wai zai kwaci zaɓe, ni ban ga alamunku gaba ɗaya na irin wanda za a iya kwatar zaɓe a hannunku ba. Wannan abubuwa da aka faɗa, mun yi tsari a tsakaninmu, kowa zai zo ya bada gudunmawarsa ganin an kwaci mutane a karkara. Ina roƙonku, mun yi shiri tsaf, za mu zagaya, mun fara yau wannan rana.
Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila kenan na jam'iyyar NNPP, wanda kuma hakan ta ba da dama ga masoya Honorable Suleiman Abdulrahman Kawu Sumailan irin su Alhaji Yusuf Muhammad Fammar, wanda ke ganin baiken wasu 'yan siyasar wancan yanki na Kano ta Kudu bisa kare Sanata Kabiru Gaya.
Na yi mamakin wannan maganar da ta fito daga bakin Ya Ubeza. Wallahi Ya Ubeza ran wallahi tallahi irin su Ya Ubeza ya kamata i kasance mutanen nan gaba ɗaya a matsayinka na wanda ka daɗe kana siyasa, kana faɗa abin da bai kamata ba, wanda yake kai ka san cewar wannan abun ba a yi shi ba, ka zo kana Wannan abin da yake cewa naji ya fito yana goyon bayan Kabiru Gaya, yana cewa an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza.
Menene ba yi ba?
Wallahi ya bani To ina aka yi shi?
Bincika kun ga ba yi ba ne.
Sannan wannan Adamu Gaya ɗin nan shi ma wallahi gaba ɗaya irin su Adamu Gaya, mutane manyan mutane, ku zo kuna goyon bayan me wannan abin, ka ce wai an yi kaza, an yi kaza, kuma ba cin ba a yi ba. A zo min da mutum ɗaya wanda aka ba shi ma empowerment ɗin na injin markaɗen ma da ake cewa an bayar. Kuma to idan ma an bada injin markaɗen nan shekara 4 ba a tashi ba mutane wannan taimakan mutane ba, sai yanzu za a zo a ce wai a ɗau wani injin markaɗe, kuma injin markaɗen ma sai an ma samina sannan wai za a baka injin markaɗe. Wallahi ya kamata mutane irin su Adamu Gaya, dan Allah dan Annabi, ku idan ku idena rufewa duk wanda ibu goyon bayan Kabir Gaya, a'a ba kishi yake na al'ummar Kano ta Kudu ba.
Alhaji Yusuf Muhammad Fammar kenan daga yankin Kano ta Kudu. Har yanzu dai muna wannan yanki, inda a wannan karo za mu leƙa ƙaramar hukumar Bunkure, inda muka ji wani Jashi Karwar Kwari na yin wasu jawabai jim kaɗan bayan karɓar tallafi daga shugaban ƙaramar hukumar Bunkure haɗin gwiwa da ɗan majalisar jiha na wannan yanki.
A har kullum muna ƙara faɗawa 'yan adawa cewar ƙaramar hukumar Bunkure wallahi ba ta yara bace, domin idan ka kalli yadda ake yanzu Alhaji, lissafin da ake a ƙaramar hukumar Bunkure ba irin wancan lissafin bane. Saboda haka yanzu muka tabbatar mun yi zaɓe mun ɗora ƙwarya a mahallinta, domin Alhaji Abdurra'u wallahi babu abin da zamu ce da mai.
Girma shugaban ƙaramar hukumar Bunkure sai godiya. Babu abin da zamu ce wa mai shanu sai godiya, domin ana kallon al'umma, ana tallafa, an yi yau, an yi gobe, an yi jibi, daga nan fa har zaɓi Alhaji harkar nan ake ta yi. Saboda haka duk wanda yake yankin nan wallahi ya san cewa yanzu babu wata magana da ake a ƙaramar hukumar Bunkure sai magana ta APC. Saboda haka APC ita ce ansa, kuma muna tabbatarwa da yardar Allah mai girma gwamna ka ajiye dan halak mai girma Abdurra'u da jajircewa mai girma Dr. Yahaya Isa, ana abubuwa na alkhairi. Yau dan majalisar nan babu dare babu rana, mai girma mai shanu ya zo garin nan yana jimita lamura, kuma duk abin da yake a gaban ɗan takarar mu na gobe, dan majalisar mu na gobe ake Alhaji Ubashi. Kuma na tabbata Alhaji Ubashi shi ma zai dora daga inda aka tsaya a gaban mai girma Zanna ake yi, kuma yana gaya musu kun ga abin da muke. Saboda haka wallahi ba za ka ga ɗan Bunkure a gidanka ya je maka maula ba. Kullum buƙatar mu ya za mu ga ci gaba. Kuma siyasa Kano ta Kudu in ka zo Bunkure magana ta ƙare gaba ɗaya. In ka zo Kano ta Kudu, in ka zo Bunkure magana ta ƙare. Ba a magana su kawo a Bunkure, ba wani kawo, babu wani Alaska, kawai ba mu san su ba saboda sun ci amanar jam'iyya, kuma wallahi za su ga cin amanar su. Ƙaramar hukumar Bunkure za ta zo tun ƙarfe 10 na safe.
Najashi Kwarwar Kwari kenan, wanda kuma kammala jawabinsa shi ma ke da wuya muka jiyo Hajiya Uwan Kande Karwa, ita ma na yin wasu jawabai.
Ina godiya, ina ƙara godiya. Wannan abu da yake yayi ƙoƙari mana alkhairi mai daɗi, muna da sare i mana i kume mana i mana i kume mana, kuma muna nan muna ci gaba da jajirta. Ina nan ina daɗa haɗo kan mata da kutsan mu da tutan mu da yaran mu da manyan mu da maza da mata. Ina nan kullum in shiga in fita, in shiga in fita, in shiga in fita. Da dare bana zaman gida, rana bana zaman gida, ina can na haɗo kan 'ya'yan wanda saka mana guri'a. In sun ce bu in ce me, in sun ce kaza kaza in ce ina namu ita ce gaba za ta ce to in ta rara su in kaɗa musu fulego su sha ba tare da wani dan nemo na alfarma a gun ai mini batun na san an mun an kume mini ta ba abin ce da jam'iyyar APC. Audu Ra'u, ina kare ka godiya, zagai na ka zo kai mana a masallaci juma'a, kai mana komai da komai, mun gode. Za mu ce ko saka arguri'an nan da yara da manya, ba baccin dare ba na rana, sai mun ga an cika muku alƙawarin ku dam, an cika akwati mun ji an cika akwati mu ya aure. To fa za mu ta faman muna kiɗe kiɗe da wasa da komai da komai. Mun guri an ba ɓaci dai ba tashin hankali, kwa zo da zafi za mu kwantar da shi da sauƙi. PA na jasi ina ƙoƙari nake i buga nan in buga nan i buga a maza da matasa, ni in buga a mata yara da manya da kana han uwar kuɗi yan daba ma na zaɓo mutum 50. APC tana farin jini fa a cikin karwai duk fa maza ma ta fa muna fa da ƙoƙari fa, kuma na jasi ina ta ƙoƙari ba.
Hajiya Uwan na Kande Karwa kenan daga ƙaramar hukumar Bunkure. Idan shirin namu ya dawo ƙaramar hukumar Birni da kewaye kuwa, ƙaramar hukumar da Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗa ke takarar gwamna a jam'iyyar ADP. Mun je Honorable Kamalu Rangaza na tallata Honorable Shaban Ibrahim Sharaɗan.
Duba da yadda jam'iyyar nan mai tsintsiya ta kasa kyautata wa al'ummar jihar Kano, to da yardar Allah jam'iyyar ADP mai alamar littafi ita ce za ta yi wa al'ummar jihar Kano daidai bakin gwargwado abin da suke son a yi musu da yardar Allah.
Wai wala Allah sai al'ummar Kano sai su ce yaushe garin ya waye, duba da cewa shi ma wanda yake takara a jam'iyyar ADP din daga APC ya fito.
Ai shi ma abin da ya fito da shi gyaran suke son a yi wa al'ummar jihar Kano ya gagara. Ya ce to shi kuma ba zai iya zama a ci gaba da tuzguna al'ummar jihar Kano ba, a ci gaba da cin mutuncin al'ummar jihar
Anya ba a ce buƙatar ƙashin kai ce wala Allah ta kai shi wancan jam'iyya ba.
To ai duk daman mai nema buƙatar kansa yake. Kuma misali shi Sha'aban Sharaɗa mutum ne haziki wanda ya cancanci da ya zama gwamna 2023 ba don komai ba, duba da tun yana ɗan majalisa har yanzu babu wani ɗan majalisa guda ɗaya a Najeriya da ya abin da Sha'aban Sharaɗa ya.
Kamar me kenan?
Sha'aban Sharaɗa ya ɗebi yara sama da mutum 100 ya fitar da su waje sun yi karatun digiri, ya ɗebi yara matasa sama da mutum 350 ya sama musu aikin civil defense, custom da sauransu. Sannan ga titi nan cikin Sharaɗa kasuwa zuwa bakin titi. To kaga ko da iya wannan Sha'aban Sharaɗa ya tawassali zai zama gwamna 2020.
Amma wane yunkuri ya kuma a matsayinsa na ɗan majalisa wajen gyara ilimin Najeriya ba ma sai an fitar da wasu waje ba?
Mutumin da ya ɗebi mutum 100 ya fitar da su waje, ka yi masa
magana Allah da yayi yunkuri wajen an gyara ilimin a Najeriya, kaga ba sai an fitar da wasu waje ba.
To ai ya danganta, mutumin da ya ɗebi mutum 100 ya fitar da su waje suka je su yi karatun digiri, to kaga kenan akwai ambition na cewa zai gyara jihar.
Honorable Kamalu Rangaza kenan na jam'iyyar ADP. Daga ƙaramar hukumar Gwale kuwa Awwal Abdullahi Ja'in muka jiyo, wato PRO na gamayyar ƙungiyar Ja'in wanda ke kira ga mahukunta da su waiwai wannan yanki tun gabanin haɗuwa a bakin akwatu.
Mun zo mun yi kira akan ya kamata a waiwayi al'ummar da suke garin Ja'en, musamman shago 9, layin makabarta, Rinji da musamman mazaɓan mu ta Ja'en da kewaye. Mun ji mun yi kira, an ki a saurare mu. Kamar yadda ciyaman ya gaya ma a madadinsa da 'yan ƙungiya yadda muka taho da su, muna gaya maka cewa wallahi Idan ba a tsaya an dubi al'umma ba kafin ƙarfe 10 na safe, wallahi labarin ka ya ƙare, domin mu mun gaji da a zo a ringa gaya mana za a yi za a yi. Abin da muke so kawai a zo a yi wa al'umma abin da za su gani su amfana.
Menene matsaltsalin ku da kuke fama da su?
Ai matsaltsalin mu suna da yawa. Ba mu da hanya, yan fitilun nan da ake sawa da muke gani ana sawa makotakan mu waɗanda su ma ƙuri'a suke ba kamar yadda muke bayarwa. Yan fitilun nan na sola har yanzu ba mu ga ko guda ɗaya ba. Da wannan ma nake so in yabawa wani ɗan rediyo wanda ban ma san shi ba, bai san ni ba, amma mutumin nan ya tsallako ya zo ya taimaki al'ummar da suke garin Ja'in. Wannan matashi ba kowa ba ne wanda ya taimake mu illa ɗan na Audu gidan shanu. Mun yi kira, mun yi kira, muna gani ko gani ake kamar ƙuri'un mu ba su kai ba, to za mu nuna mai cewa ƙuri'un Ja'in sun kai.
Tunda misali ba shi kaɗai ba ne ba, akwai shugaban ƙaramar hukuma, shi kun kai saƙon ko kuma kukan ku gare shi?
Babu wanda ba mu kai sako ba, amma shi wanda muke ganin cewa zai dawo a nan gaba kaɗan ya sake neman ƙuri'ar mu, shi muke gaya mai ya ji da babban murya, kamar yadda ciyaman ya ce wannan kujerar ta riɓe. Ina gaya mai yanzu fa saura magana ake ma ta 'yan kwanaki kaɗan a shiga zaɓe wanda yake kai da halinka. To idan ba a zo an waiwaye mu ba, yaushe za a waiwaye mu?
Awwalu Abdullahi Ja'in kenan, PRO na gamayyar ƙungiyar Ja'in. Sai dai kafin mi sallama, shugaban kwamitin tuntuɓa na babban kwamitin yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo, Malam Musa Salu, na gayyatar ɗaukacin mambobinsa zuwa taron kaddamar da su tare da mika musu takarda ta kama aiki a ranar Talata 22 ga watan 11 na shekarar nan da muke ciki a hukumar yawon buɗe idanu ta jihar Kano, wato Tourist Camp, da misalin ƙarfe 2 na rana. Sanarwa daga sakataren kwamitin tuntuɓa na kwamitin yaƙin neman zaɓen Gawuna Garo, Dr. Ishaq Khalid Diso, shugaban karamar hukumar Gwale. To baki ɗaya kuma da wannan ne shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala, a madadin Ahmad Rabiu Jan da kuma Abba Haruna Idris. Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.